بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Almuharram a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na Lahadi kuma nawa ga watan Bature kenan yau? 17 ga watan wato biyar kenan watan Bature a wannan shekara ta 1998, don ci gaba da karatun littafinmu na Kitabu Tauhid. Babun da za mu tashi a kai yau, babu ma ja'a anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Wannan kuma shine darasi na 17. Abinda wannan babi zai magana, wato babi ne na ma ja'a, abinda ya zo na nassi daga Allah ko manzansa, wanda ke nuna cewa anna sababa kufri bani adam, sababin kafircewar ‘yan adam gaba ɗaya, wa tarkihim dinahum, sababin da yasa ‘yan adam suka bar addinin su, huwa al-ghuluwu fi salihina, shine al-ghuluwu, zurfafawa, fi salihina, cikin lamarin salihan bayi. Wato wannan babi abin da zai kunsa bayanin nassoshi na Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayyana cewa daga cikin manyan dalilan da suke sa ɗan adam ya kafirce ma Ubangiji, ɗan adam ya bar addininsa, daga cikin manyan dalilai wato shine al-ghuluwu fi salihina, zurfafawa cikin lamarin salihan bayi. An fahimta ko? To idan an ce al-ghuluwu shine mujawazatul haddi, madahan aw zamman, mujawazatul haddi, ƙetare iyaka, imma ta fuskar yabo ko ƙetare iyaka ta fuskar kushewa. Idan ka tashi yaban mutum har ka bashi siffofin da ba su da shi, to za a ce ghalauta fil madhi, ka zurfafa wajen yabo dan ka ƙara masa akan abin da baya da shi. Idan kuma ka tashi kushe mutum, a maimakon ka faɗi aibukansa da ɓangarorin gajiyawarsa, sai ka zurfafa har ka faɗi abin da ya fi ƙarfin nan, to nan gurin sai a ce ghalauta fi zammi, ka zurfafa wajen kushewa. Da haka zurfafawa wajen kushewa sunanta alghulu, zurfafawa kuma wajen yabo ita ma kuma sunanta mai alghulu. To abin da ke sa ɗan adam ya ɓata ya bar addininsa shine rashin tsayawa tsakiya. In ya tashi kushe sai ya wuce gona da iri, idan ya tashi yabo kuma sai ya wuce gona da iri. To waɗannan al'amuran kuma su suke gadarwa da ɗan adam kafirce ma Ubangiji, su suke gadarwa da ɗan adam barin addininsa. Ina fatan kun fahimta. Wa qaulillahi azza wa jalla: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haqq, إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. Ubangiji ta ce ya ahlal kitab, ya ku ahlul kitabi. Idan an ce ahlul kitab, ya ku waɗanda aka baima littafi, tare da cewa duk al'ummar da suka gabata baya an ba su littafi, domin babu wani manzo face sai da ya zo da littafi, ba wani annabi face sai da Allah ya ba shi littafi. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala Ma'ahumul kitaba, kowane annabi yana da littafi, amma duk da haka a wurin malaman musulunci ya zama sanannen abu da an ce ahlul kitab, ma'abuta littafi, to ana nufin Yahudu da kuma Nasara. Ba dan komai ba wannan lafazi yake karkata zuwa gare su, dan a bambance su da sauran Larabawa masu addinin gargajiya, dan a bambance su da mutanen Farisa masu addinin bautar wuta, wanda wannan ba wani littafi da aka ba su. Su ma Larabawan akan addinin da suke kai ɗin nan ba littafin da aka ba su, amma su Yahudu da Nasara suna kan wani sashi na littafi, sun kafirce ma wani sashi na littafi. Da haka sai ake kiransu ahlul kitab, dan wajen kira a bambance su da wa? Da sauran kafiran da ba su ba. An gane ko? Ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab, Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa cikin lamarin addininku, kar ku wuce gona da iri cikin lamarin addininku. To mun faɗa a ɗazu cewa abin da ake nufi da alghuluwu shine mujawazatul haddi, wato ƙetare iyaka. To shine sai malamai suka ce ƙetare iyaka ɗin nan yana iya yiwuwa ya samu a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin addini. Ya zanto mutum ya ƙetare iyaka ta fuskar aƙida. Ƙetare iyaka ta fuskar aƙida kuma wato zai iya yiwuwa ta fuskar ka ɗauki ilahantaka ta Ubangiji ka baiwa wani. Wannan wanda ka baiwa ilahantaka ɗin nan ka ƙetare iyaka kenan, dan ana son ilahantaka ta zanto keɓantaccen abu, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Da zaran ka baiwa wani ya zamanto me kenan? Ƙetare iyaka. Kuma sa'ilin nan abin da ya sa ka baiwa wancan ɗin, ɗauko shi daga matsayinsa na ɗan adam na mayar da shi ilahu, kuma nan ma ya zama ƙetare iyaka kuma. Ina fatan kuna fahimta. To kaga wannan mujawazatul haddi kenan fil aqida. Sannan akwai mujawazatul haddi fil ta'abbud lillahi, fil ibada, wajen ibada. A ce kai sallah raka'a huɗu sai ka ƙara ɗaya su zama biyar. A ce kowace raka'a ka yi sujada biyu sai ka ƙara ka ce kai za ka yi sajadu uku uku cikin kowace raka'a. To wannan ya zama mai kenan? Mujawazatul haddi, ƙetare iyaka ta fuskar ibada. An fahimta ko? Da haka ƙetare iyaka ɗin nan yana shiga cikin komai. Da haka sai Allah ce la taghlu fi dinikum. Sai waɗansu malamai suka ce fi dinikum almuradu bid-dini huna al-aqida, kar ku ƙetare iyaka cikin aqida. Waɗansu suka ce a cikin kowane lamari na addini abin da musulunci ya masa iyaka kar ka wuce. In matsayi aka ba wani ka tsaya daidai matsayinsa din da aka ba shi, kar ka wuce da shi sama da wannan matsayin. In kai haka sai ka zamanto kai guluwi. La taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Kar ku faɗi komai game da Allah sai abin da yake na gaskiya. Abin da yake na gaskiya ko game da Allah shine ka yadda Allah ta'ala shi kadai yake cikin zatinsa, shi kadai yake cikin rububiyarsa, wato ayyukansa da gudanar da duniya, shi kadai yake wajen ilahiyarsa, wato wajen cancantar a masa bauta shi kadai, sannan shi kadai yake wajen siffofinsa da sunayensa. Yadda da kadaituwar Allah a dukkan wannan ɓangarorin ya zanto kenan ka faɗa abin da yake ya dace game da Allah. La taqulu ala Allahi illa al-haq. Wannan kenan. Sannan kuma duk yana shiga cikin wannan, kar ka jingina ma Allah ɗa, kar ka jingina masa mata, kada ka sanya masa abokin tarayya. Idan ka kore ɗa ga barin Allah, ka kore mata ga barin Allah, ka kore abokin tarayya ga barin Allah, to ya zanto abin da ka faɗa game da Allah abu ne na gaskiya. Ɗazu kuma ka tabbatar da kaɗaitakarsa wajen zati, kaɗaitakarsa wajen rububiyya, kaɗaitakarsa wajen ilahiyya, kaɗaitakarsa fil asma'i was sifat. Sannan ka kore masa ɗa, ka kore masa kishiya, ka kore masa mata. Ya zanto ba abin da ka faɗa game da Allah sai tsantsar gaskiya. Amma da zaran ka kudurci cewa Allah na da mataimaka waɗanda ba lalle ba ne in ka tashi roƙo kai tsaye ka roƙi Allah ɗin, ka iya bi ta kansu ka roƙe su, su su roƙan ma Allah. Yanzu ka sanya wa Allah mai kenan? Kishiyoyi, mataimaka. Sa'ilin nan ko baka faɗi gaskiya game da Ubangijinka ba. Allah kuwa ya ce wala taqulu ala Allahi illa al-haq. An gane ko? Idan ka jingina ma Allah ɗa, Kamar yadda Nasara suka yi, kamar yadda Yahudu suka yi. Yahudu suka ce Uzair dan Allah ne, Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Kamar yadda Qurayshawan Makka suka yi, suka ce mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah. To wannan idan mutum ya jingina ma wannan Allah wannan, to shikenan wato ainihin ya ce Allah ya zama tawayayye kenan. Domin gajiyawa ce ke sa a samu ɗa, saboda lokacin da zaka tsufa shi ya kawo ƙarfi. Da kai kake ciyar da shi, ka biya masa kuɗin makaranta, ka yi masa rigar sallah, yanzu kuma shi ke ciyar da kai, kuma ya shayar da kai, kuma ya maka rigar sallah kuma. Lokacin da ka gajiya sai ka bukaci zuwa gare shi. To Ubangiji baya gajiyawa, dan haka ya fi ƙarfin kuma ya bukaci ɗa kenan. Dan abin da ke sa a bukaci ɗa gajiyawa. Kun fahimta da kyau? Haka abin da ke sa a bukaci mace bukatuwa zuwa gare ta. Ubangiji baya bukatuwa zuwa ga kowa, kowa ne yake bukatuwa zuwa ga Allah. An gane ko? To wannan shine tsantsar tauhidi. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Ko ahlul kitabu kar ku faɗi komai game da Allah sai gaskiya. Yanzu a nan kamar Allah na cewa kar ku ce Allah na da, kar ku ce allolin biyu ne, kar ku ce uku ne, kar ku ce Allah na da mata, kar ku ce Allah na da kishiyoyi. Shine ma'anan wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Innamal masihu, lalle Almasihu, wato Almasihu a nan gurin Annabi Isa kenan. Lalle Almasihu Isa ibn Maryam, wato Annabi Isa dan, wato dan Maryam, rasulullahi, manzo ne na Allah. An gane ko? Almasihu, to wane me ake nufi da Almasihu? Daga fi'ilin masaha yamsahu mashan, shine fi'il wato masdarin sa kenan. Almasihu ala wazni fa'il. To shine suka ce imma ya kasance fa'ilun bi ma'ana fa'il ko fa'ilun bi ma'ana maf'ul. Idan aka ce fa'ilun bi ma'ana fa'il, sai ya zanto Almasihu ana nufin Almasihu, wato kenan allazi yamsahu almarda fayabra'una min almaradi, wanda ke shafar marasa lafiya sai su samu me? Sai su samu waraka da izinin wa? Da izinin Ubangiji. To shine Almasihu, wanda idan ya shafi idan makaho sai ya dawo yana gani, in ya shafi kuturu sai ya dawo da yatsunsa, in ya shafi gurgu sai ya tashi ya miƙe ya tafiyarsa. To shi ake kiransa Almasihu, bi ma'ana kenan Almasihu kenan, fa'ilun bi ma'ana fa'il. Amma wanda suka ce fa'ilun bi ma'ana maf'ul, suka ce Almasihu ai allazi musiha bil baraka, wanda baraka take, albarka ta kewaye shi ta ko ina. Dan ya ce waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa wasani bi salati wa zakati ma dumtu hayya. Innamal masihu, lalle Almasihu Isa ibn Maryam, Annabi Isa dan Maryam, rasulullahi, manzo ne na Allah, jakada ne na Allah. Cikin cewa jakada ne na Allah, mayar da martani ake yi ga bangarori guda biyu, Yahudu da Nasara, wanda dama su ne ahlul kitab ɗin da ake kira da farko. Saboda me? Yahudu sun zurfafa cikin lamarin Annabi Isa, amma wace irin zurfafawa? Ta wajen yabo ko kushewa? Kushewa, ta yadda suka zarge shi da cewa shi ɗan zina ne, ta yadda suka zargi mahaifiyarsa da cewa mazinaciya ce. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. Suka ce ai wato mahaifinki ba mutumin wofi ba ne ba, sannan kuma mahaifiyarki bata kasance mazinaciya ba. Wato nan gurin mai suke nufi? Ita ta zama mai kenan? Ita ta zama mutuniyar wofi kuma ta zama mazinaciya. Haka Yahudu suke nufi, la'anar Allah ta tabbata kansu. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atana alkitaba, zuwa ƙarshe. To kaga a nan gurin guluwin da Yahudu suka yi wajen kushe Annabi Isa kenan. Nasara kuma guluwin da suka yi wajen me? Wajen yabansa, ɗaukaka shi. Ɗaukaka sai suka wuce da matsayinsa na ɗan adam suka kai shi matsayin Allah, tunda sun ce shi wani ɓangare ne na Allah, tunda ɗa ai ɓangare ne na ubansa, shi yasa yake kama da uba wajen sauti, wajen tafiya, wajen waɗansu khawas da uba ke da su. To sai suka ce Annabi Isa ɗa ne na Allah, wato wani sashi ne na Allah kenan. Ya zanto a nan gurin wato kaga sun aibata Allah kenan. To da Allah ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, kalmar rasulullah duk ta mayar da martani gare su. Ya ku Yahudu kuka ce shi da kuka ce shi kaza ne, To Rasulullahi jakada ne na Allah. Allah ko baya sa mutum a cikin jakadansa sai ya zantowa tatacce mai asali. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah zaba yake tace kafin ya samu ya zaɓi manzanni, tacewa yake, sawa'un cikin mala'iku ne ko cikin bil'adama, sai an tace. To ko babu yanda za a ɗauko bara gurbi kenan wanda baya da asali. Sannan kuma mayar da martani ga nasara, ya ku nasara da kuka ce matsayinsa matsayin ilahu bai kai nan ba, har yanzu yana nan a matsayin mai rasulullahi, dan aike ne na Allah, wato bawa ne na Allah, baya da ta cewa sai abin da ubangijinsa ya ce yi. Wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu. Sannan shi annabi Isa ɗin nan, wa kalimatuhu kalma ce ta Allah, alqaha ila maryama, wadda ya aika da ita zuwa ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah. Abin nufi, annabi Isa alaihi salam sanadiyar samuwarsa ya sha bamban da sanadiyar samuwar sauran mutane. Sauran mutane samuwarsu dole ne a sami aure, sannan a samu alaƙa ta auratayya tsakanin miji da matarsa, a sababin haka sai Allah ya sa a samu juna biyu. Amma samun juna biyun da Maryam ta yi, kalma ce Allah ya aika. Wace kalma? Karmal kun fayakunu. Da Allah ce kun, fakana alhamlu fi batniha, sai kawai ciki ya kasance, wato ta samu juna biyu daga cewa kun. To wannan ita ce kalmar ta Allah din. Ma'ana annabi Isa ba shine kalmar ba, an samar da shi ne da me? Da kalmar. Shine Imamu Ahmad yake cewa laisa Isa huwa kun, walakinna Isa bi kun kana. Isa ba shine kun din ba, shi ya kasance ne a sanadiyar faɗin kun. Wa kalimatuhu alqaha ila maryama, shine ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiyya. Qala innama ana rasulu rabbiki dan me li'ahaba laki gulaman zakiya. Sai take mamaki, ya za ta yi ta samu da, ya za a zo a mata bishara za ta samu da. Anna yakunu li gulamun wa lam yamsasani basharun wa lam aku bagiya. Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun wa linaj'alahu ayatan lin-nas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Karshen aya, kana amran maqdiya. Yace ki dana ma musu, an riga an zartas. Kana amran maqdiya wani abu ne da an riga an gama bayan da zaki. Dan haka ma a nan gurin ba a kawo maganar cikin ya shiga, ta yi wata kaza, ta yi kaza, kawai sai aka ɗauke hoton duk wannan, tunda an ce kana amran maqdiya, me ya rage magani? Haihuwa. Sai ce fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiyya fa ajaaha al-makhadu ila jiz'in nakhlati. Wato uslubin Qur'ani da ban mamaki har zuwa ƙarshen can gurin, idan kun je kun duba cikin suratu Maryam. Almuhimmu dai, wato ainihin kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, kuma shi ruhi ne daga Ubangiji. Abinda ake nufi, annabi Isa yana cikin jimlar rayuka waɗanda Allah ya halicce su, wato shi ba ɓangare ne na Allah ba, halitta ne na Allah. Kamar yadda rai nawa da naka da na dabba da na kiyashi da na kowa yake a matsayin mallakar Allah, Allah ne ya yi su, to haka annabi Isa ma rai ne wanda Allah ya halicce shi. Shine ma'anan wa ruhun minhu, ay ruhun ka'inun min Allah ta'ala, min indillahi ta'ala, wani ruhi ne kasantacce daga wurin Allah ta'ala. Fa aminu billahi wa rusulihi, da haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, kar ku ce allolin uku ne. Intahu khairan lakum, intahu, ku kiyaye kanku, ku daina. Sai ce me? Khairan lakum. Me matsayin sa al-irabi? Intahu khairan lakum. Eh, intahu khairan, ana maganan khairan din ne. Haba tamyizi, haba tamyizi. Eh eh, Ba wannan nake magana ba, ba wai sigar sa ba ta nahiyar sarfu. Me yasa ya samu fataha guda biyu? Me yasa aka yi masa nasaba? Dan me? Haba mahulan bihi, haba mahulan lahu. Intahu khairan lakum, ismu yakun ne almahzufa. Intahu yakun al-intihau khairan lakum. Kaga yakun al-intihau sai zanto ismu yakun kenan, khairan kuma fa khabar yakun kenan. Intahu khairan lakum, ku daina abin nan da aka hane ku, daina wannan ita ce alheri gare ku. Innama Allahu ilahun wahid, subhanahu an yakuna lahu walad. Ku sani lalle Allah abun bauta ne guda ɗaya, subhanahu tsarki ya tabbatar masa, ya fi ƙarfin an yakuna lahu walad, a ce yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, mallaka sama da ƙasa gaba ɗaya nashi. Da haka ba bukatan ɗakin, tunda sama da ƙasa gaba ɗaya mallakar waye? Nashi ne. To da haka ba da bukatan ɗakin nan. Duk wanda ke cikin sama da ƙasa bawa ne ga Allah. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke cikin sama da ƙasa bawa yake ga Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Da haka Ubangiji ta'ala wato ainihin ya kaɗaita, baya da abokin tarayya, ba kamar yadda kuke riyawa ba ko nasara ku ce Allah yana da abokin tarayya ko ku jingina masa ɗa, ba kamar yadda kuke riyawa ba kuma haka ko Yahudu. To kaga wannan aya tana rushe wato ainihin alguluwi kenan, da Allah ce ya ahlul kitabi la taghlu fi dinikum. An gane ko? Wa fi sahih an ibn Abbas radiyallahu an fi qawli Allah ta'ala wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. قال هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم ففعلوا ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت. وفي الصحيح يزو أتكن صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da garin su shi da mahaifinsa. Fi qaulillahi ta'ala, wato cikin fassaran faɗin Allah ta'ala, wa qalu la tazarunna alihatakum, wato wannan hikaya ce ta maganar mutanen Annabi Nuhu. Wa qalu ma'anarsa qala ba'dhum li ba'd, sashin su ya faɗa ma sashi cewa la tazarunna alihatakum, kar ku rabu da allolinku, wa la tazarunna waddan, kar ku rabu da wat ko wut, wala suwa'an, kar ku rabu da suwa'a, wala yagusa, kada ku rabu da yagus, wa ya'uka, kada ku rabu da ya'uq, wa nasra, kar ku rabu da nasra. Wato wat da suwa'a da yagus da ya'uka da nasra. Qala Abdullah da Abu ce hadhihi asma'u rijalin salihina, wannan kalmomi guda biyar sunaye ne na waɗansu salihan bayi min qaumi nuhin, cikin mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Falamma halaku auha shaytanu ila qaumihim, yayin da suka mutu su waɗancan salihan bayi mutane ne masu ibada, yayin da suka mutu auha shaytanu ila qaumihim, sai shaydan yayi wahayi zuwa ga mutanensu, zuwa ga mabiyansu da almajiransu. Anan abin da ake nufi da wahayi waswasi kenan, domin shaydan baya da wahayi sai dai waswasi. Waswasan da shaidan ke jefawa cikin zukatan mutane ana kiran shi da suna wahayi a larabci, sawa'un shaidanin nan yana cikin aljanu ko cikin mutane. An gane ku? Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Sai shaidan yayi wahayi zuwa ga su, ya ce aninsubu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaba, ku je ku kakkafa gumaka ila majalisihim, a zuwa a wuraren zaman su, a sauran da suke karatu ko gindin bishiyan da suke karantaswa ko inda suka bukka suke ibada, ku je ku kakkafa mutum mutumi a daidai wuraren su allati kanu yajlisuna fiha, wanda da suke zaune a wurin, ansaban, wato ku kakkafa gumaka ko mutum mutumi, wa sammuha bi asma'ihim, idan kun yi mutum mutumin sai ku samu su sunayen waɗancan salihan bayi. Wato sai a je bukar gidan wannan malami salihin bawa mai suna Wad, Sai a yi mutum mutumi, wannan mutum mutumin sai a ce masa wannan shine Wat. Sai a je can a yi na Suwa'a, a ce shi kuma wannan shine Suwa'a. A je can a yi na Yagus, a je can a yi na Ya'uq, a je can a yi na Nasra. Haka shaidan yi musu wahayi. Fa fa'alu, sai suka zartar da wannan wasiya ta shaidan. Walam tu'bad, a lokacin da wato ainihin waɗanda suka yi wannan aiki na yin mutum mutumi suke da rai, lam tu'bad, ba a bautatawa waɗannan mutum mutuman ba, ba a bautatawa waɗannan gumakan ba, hatta idza halaka ulaika, har sai da su waɗanda suka yi mutum mutumin nan suka zo suka mutu. Wa nusiyal ilmu, ilimi kuma yayi karanci a cikin mutane, shine nusiyal ilmu, aka manta da ilimi. Wato kaga jahilci na da dauri kenan wajen shiga shirka. Ubidat, kawai sai aka bauta waɗannan gumaka. An fahimta ko? To kaga kissar shirka a ban kasa kenan. Wato kissar shirka dama farkon abin da haifar da ita shine me? Al-ghuluw fi salihina. Domin Annabi Nuhu shine farkon manzanni. Kafin turo Annabi Nuhu alaihi salam, duniya karni 10 curba a shirka a cikinta. Karni 10, shekara ɗaya ɗaya har shekara nawa? 1000 babu shirka a ciki, kowa tauhidi yake tsantsa. Har sai da waɗannan salihan bayi da suka ɗara sauran mutanen zamanin su wajen ibada da salaha suka mutu, sai mabiyansu suka ce to me mutum mutumi dan tunawa da su. Abin da yasa suka yi mutum mutumin fa ba dan su bauta mutum mutumin ba, sun yi dan saboda su rinka tunawa da su. Idan sun ga mutum mutumin sai su ga kamar wannan malaman suna nan suna ganin bari mu ƙara nishaɗi da karsashi wajen ibada. Wannan shine matsayin da yasa suka yi dan tunawa da su da irin ibadar su, su yi koyi da su. Shikenan wannan suka zo suka mutu, da waɗannan suka zo, waɗannan suka zo suka mutu, waɗannan suka zo, sai shedan ya zo raɗa musu, ya ce ai iyayenku dama sun kasance suna bauta waɗancan ne, ko ne ba ku gane ba, bakin zarin ne ya bace muku. Shikenan sai suka ci gaba da bautata musu. Da suka ci gaba da bautata musu, kaga shirka ta faru ban kasa kenan. Da shirka ta faru kuma kaga akwai bukatan a turo manzo dan jaddada me tauhidi ɗin nan, tunda yanzu ya riga shirka ta zo ta shigo ciki. Ashe tauhidi shine asalin addini, shirka kuma ba kuwa ce. Kun fahimta da kyau? Shi yasa duk masu bincike a manya-manyan jami'o'i na Turai, wai in suna bincike kan addinai sun ce asalin addini kafin komai shine khurafa, camfe-camfe. Wai daga baya ne wato ainihin aka fara samun addinai daban-daban, aka samu wannan, a samu wannan, a samu wannan, amma dama can asali camfe-camfe shine asalin addini. To kaga wannan ƙarya suke, asalin addini shine tauhidi. Daga baya ne shirka ta zo. An fahimta ko? Sannan camfe-camfe suka zo daga baya. Su sun zo don su ture wancan asalin. To kuma Allah ya ta turo da manzanni karni bayan karni don kuma su rushe wannan bakin al'amuran da suka zo cikin addini. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka duk abin da ka karanta da za a ce maka asalin addini camfe-camfe, wannan ƙarya suke yi. Sun ta tarihi. Kai musulmi kana da tarihi. Kana nasu ummatan wahidatan, al'umma da ɗaya ce akan tauhidi. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, daga ba sai Allah ya turo da manzanni. Saboda me? Shine suke cewa ai ana kaddara kalman fakhtalafu. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Da can al'umma ɗaya ne sai kuma suka yi saɓani. To da suka yi saɓani sai me? Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina, sai Allah ya turo da annabawa masu bishara da kuma gargaɗi. Wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi, ya saukar da kowane manzo aka bashi littafi, kowane annabi aka bashi littafi. Abin da yasa suke kaddara kalman fakhtalafu, bayanin ta zai zo, sai ya ce wa anzala ma'ahum alkitaba liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Kaga sai akwai sai ikhtalafu a can, dan manzo ya zo ya rabewa mutane gardama cikin abin da suka yi saɓani. To me suka yi saɓani? Da ana asalin tauhidi, waɗansu suka zo da shirka, kaga sun kawo saɓani cikin al'umma kenan. Yanzu a ce mai kira zuwa ga tauhidi da mai kira zuwa ga shirka, waye ya kawo saɓani? Mai shirka kawo saɓani. Mai kira zuwa ga cewa a kirayi Allah shi kadai, a bauta masa shi kadai, ba a tawassuli da kowa sai da sunan Allah, dan Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku yi tawassuli da su, ku roke shi da su, ku bautata mishi da su. Sai kuma wani zo ce a yi tawassuli da wani, a yi tawassuli da mala'iku, a yi da annabawa, a yi da waliyai. To waye ya kawo saɓani kenan? Wanda ya da'awar wannan tawassulin na rusashe. Ashe kai sam Ahlus sunna ba su suka kawo saɓani ba. Ahlus sunna suna kan asalin fitra, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim.
Akan nan suke. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika dinul qayyima. Akan wannan asalin suke. Zalika dinul Qayyim a can, nan kuma dinul qayyima, duk dai abu ɗaya ne. Menene ke nuna dinul Qayyim? Shine ikhlasi. Illa liya'budullaha mukhlisina. Me ke nuna ikhlasi? Barin shirka, barin biɗa. Ka zo mai ikhlasi kenan. Akan haka aka halicci mutane gaba ɗaya. Da gaba sai shirka ta zo, sai biɗa ta zo. To da biɗa ta zo shikenan, kaga an kawo saɓani kenan cikin al'umma. Kun fahimta da kyau? Ashe asalin abin da ya fara haifar da shirka a ban kasa shine me? Al-ghulu fi salihina. Yanzu waɗannan salihan bayi dukkaninsu salihan bayi ne, kowanne mai ibada ne, ba abin zargi cikin su, duk waliyan Allah ne. Waɗansu mabiyansu ne suka zo suka wuce gona da iri cikin lamarinsu. To shine Ibn al-Qayyim ke cewa duk waɗanda suka jarrabtu da salihan bayi, idan suka rasa ilimi, shaidan na ɗaukan su a mataki mataki ne. Malam, kai haƙuri ko dan kuna yin surutu kuna ɗaukan hankali na. Kai haƙuri sai da an tashi gaskiya. A wato yana ɗauka da su mataki mataki. Mataki na farko zai ce musu a so waɗannan salihan bayi, wanda babu wanda zai ki wannan so na zuci. Duk wanda aka ce yana bauta Allah, yana qiyamul laili, yana tahajjudi, yana sadaka, yana zakka, yana jihadi, ai kai zaka so shi. Mataki na biyu, idan sun mutu kenan, sai ce to shikenan, wato a yi gini akan kabarinsu, a bambance kabarinsu da na sauran, tunda ko dama suna da rai sun fi sauran ibada. Idan aka yarda da wannan, sai mataki na gaba. To tunda har an bambance kaburburansu, to ya kamata a rinka zuwa wajen ana kai musu ziyara lokaci bayan lokaci don tunawa da su. Ana nan ana nan sai ce to kuma idan an je wurin, ai wuri ne mai albarka, tunda ma'abuta kabarin su ma masu albarka ne. Ya kamata duk wanda yake da buƙata kar ya yi roƙon Allah sai ya je wurin. Idan mutum ya je wurin, ba shirka fa zai ba, ba mai kabarin zai roƙa ba, a'a, yana itikadin wannan wurin yana da albarka, da haka idan ya tashi yin addu'a sai ya je wurin kabarin. Yana roƙon haihuwa, ya ce ya Ubangiji ba na haihuwa, arziki, ya Allah ba na arziki. Komai mutum ke so sai ya je wurin, saboda yana ganin wannan wuri ne mai albarka, ya je dan neman albarkar wannan wuri. To duk shaidan bai kai ba inda ake so fa, duk wannan shimfiɗa ce. Mataki na gaba sai ce a to me zai hana ka yi tawassuli da sunansa? Ya Allah ka bani arziki don albarkan mai wannan kabari, ya Allah ka bani kaza don mai wannan kabari, ya Allah kare ni da kaza don mai wannan. Da ku Allah kawai yake kira, baya hada wannan a ciki. Idan aka je mataki na gaba sai ga to ai Allah ya yi nisa, ga mai kabarin a kusa. Shaidan kenan. Sai kawai ce to bari ma in roke shi, shi ya gabatar can wajen Ubangiji, ya gabatar ma a can. Ma da uhum illa liqaribuna, ma na abuduhum illa liqaribuna ila zulfa. Sai ya fara roƙon ko mai kabarin kenan. Shaidan ya ce duk ba a kare a nan gurin ba. Mataki na gaba da zai ja mutum, sai ya zare takobi kuma ya kirayi mutane ya ce kowa ya zo wannan abin da nake yi, dole sai an yi shi, ba zai tsaya yi shi ɗaya ba, sai ya jawo mutane kowa su zama shi. Haka shaidan ke ɗaukan yan bida'a mataki mataki har zuwa matakin da suke kaiwa. Mataki na gaba na ƙarshe sai ya gina wala'i da bara'i akan wannan. In kana so ya soka, ka so wannan. In kana so ya kika, ka ce baka son wannan. Ba ruwansa da Allah ko manzansa, kai dai in kana son waliyinsa magana ta kare. Inda zaka zo ka ce wallahi tallahi, kaga dai wallahi tallahi billahi, wannan dama su ne huruful qasmi kenan. Kowa ko ba ko ta, ka rantse duk da waɗanka ce wallahi billahi tallahi bana kaunan kowa sama da Allah cikin zuciyata, haka bana kaunan kowa cikin mutane sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan waliyin naka gaskiya ni ina da ta cewa akai. To duk wannan ƙaunar Allah da manzon Allah din ta rushe a wajensa, tunda baka san me waliyinsa. Inda zaka rantse da Allah ba zai farin ciki ba sama da in ka kama sunan shehinsa ka rantse da shi. Inda zaka rantse da manzon Allah ba zai farin ciki ba sama da in ka kama sunan shehinsa ka rantse da shi. Zai ji daɗi. Ba.
Haka ba ne ba? Wallahi duk ku ba su jarabawa ku gani in za su haye. Duk a haka suke. Inda zaka ce ba ruwana da maulidin manzon Allah ne yanzu sai na shehiwa ne, sai ya ji daɗi. Kaga ba ruwan shi da manzon Allah din kenan. Inda zaka ce ni zan yi maulidin manzon Allah ba ruwana da na shehiwa ne, har yanzu maulidin ka bai yarda da shi ba kuma. Sharadi dole ko ka so shi, shi dai dole shehinsa dai sai an so shi. Idan an so shi an rabu da Allah an rabu da manzansa ba komai. Idan an so shi an haɗo da Allah da manzansa daga baya an sa a ciki duk ba komai. Amma a ce za a so Allah da manzansa a ƙyale shehinsa ba zai taɓa yadda ba. A ce za a yi wa manzan Allah maulidi a rushe maulidin shehinsa ba zai taɓa yadda ba. Yanzu ka ce masa duk maganar da kake ta kafa maulidin manzan Allah hujja da Maulidin Manzan Allah an fara yi a karni na huɗu lokacin Malakul Muzaffir a garin wane ne Irbil, sahibul Irbil, an je an fara yi a can. To wannan wanda ya fara yi da manzan Allah yi, kuma lokacin babu shehin ka, babu shehi na, babu shehin wannan, babu shehin wannan, mu tsaya a na manzan Allah kar mu ƙara yi na Shehu ne kuma ba zai yadda ba wallahi. Yanzu duk abin da ka kafa hujja da shi na wanda ya kirkiro wannan na manzan Allah ya kirkiro, kai na kan da can ba a taba kirkirowa ba yanzu ka kirkira. Duk ba za su yadda da wannan ba. Wato dole sai da warwara za a fahimci tauhidi, kuma dole sai an cire tsoro za a fahimci tauhidi, kuma dole sai an karanta Qur'ani an karanta hadisi za a fahimci tauhidi. In ba Qur'ani da hadisi aka karanta ba wallahi ba za a fahimci tauhidi ba. Wani ce kuma dole sai an buɗe wuta za a fahimci tauhidi. Kun fahimci waɗannan ko? To. Wa qala Ibn al-Qayyim qala ghayru wahidin min as-salaf lamma matu akafu ala quburihim thumma sawwaru tamathilahum thumma tala alaihim al-amadu fa'abaduhum. Ibn al-Qayyim ya ce qala ghayru wahidin min as-salaf, sama da ɗaya cikin magabata sun faɗa cewa lamma matu, yayin da su salihan bayan nan suka mutu, akafu ala quburihim, sai su mabiyansu suka lizinci kaburburansu, sun masawwaru tamathilahum, sannan kuma suka yi mutum mutuminsu, sun matala alaihim al'amadu, sannan zamani yayi tsawo, fa abaduhum, sai kuma suka ci gaba da bautata musu. Wato ya faɗi matakai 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 kenan. Wannan ma akwai ruwayoyi da suke nuna haka. To amma bambancin wannan ruwayoyi da waɗancan shine, wancan ruwaya tana nuna cewa shaidan ya yi musu wahayi sun je sun yi mutum mutumi a wuraren zaman su, ko kamar inda suke zama suna karatu ko ibada. A nan gurin kuma an nuna sun je sun yi mutum mutumi akan ina, akan kaburburan su. To shine malamai ke cewa ai babu ta'arudi tsakanin waɗannan guda biyu. Ta iya yiwa sun kashi kashi biyu ne, waɗansu kashi da za su yi mutum mutumin sai suka je kaburburan su suka yi, waɗansu kashi da za su yi mutum mutumin su kuma sai suka je ina, wuraren zaman su suka yi. Ko kuma suka ce a'a, ai duk ta iya yiwa guda biyun ne kuma ya zama ɗaya lokaci guda, wato da za a yi musu kaburbura ba a yi kaburburan ba sai a wurin zama. Duk wanda ya mutu sai aka binne shi a gidansa ko a bukkarsa inda yake ibada, da aka binne shi a wajen to kuma kaga wurin ya zama kabarinsa kenan. To daga baya kuma da za a yi mutum mutumin sai aka yi a wurin. Kaga in ka ce wurin zaman sa aka yi masa mutum mutumi yayi, in ka ce a kabarinsa aka yi masa mutum mutumi yayi, domin wurin zaman kuma nan ne kabar. Sai da suka ce dai ba cin karo da juna tsakanin wancan bayani da kuma wannan bayani. An gane ko? Wa na Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. An karbo hadisi daga Umar dan Khattab ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi, kala ya ce la tutruni. Al-itra shine mujawazatul haddi, bi ma'ana la tarfa'uni, kar ku ɗaukaka matsayi sama da nawa, ku ɗaukaka ni matsayi sama da nawa ɗin nan, kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka ɗaukaka annabi Isa ɗan Maryam sama da matsayinsa. Annabi ya ce musu haka, ya ce inna ma ana abdun, ku sani ni fa bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah ko manzon Allah, ku ce bawan Allah ne kuma ni ko manzo ne na Allah. Wato waɗannan su ne kalmomi guda biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awa, ka ce masa Abdullahi, ka ce masa rasulullahi. Haka dukkan annabawa suke buƙata, a ce musu ibadullahi, a ce musu kuma rasulullahi. Idan ka ce abdu a nan gurin, wato ka kore masa ilahantaka kenan. Idan ka ce rasulu a nan gurin, kuma ka ɗaukaka shi sama da matsayin gama garin mutane.
Wannan shine dinul wasat kenan. Abdu baka kai shi matsayin ilahantaka ba, amma rasulu fa kai me? Ka ɗaukaka shi sama da matsayin gama garin mutane waɗanda su ba manzanni ba ne ba, su ba kowa ba ne ba, su mabiya ne. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Wannan hadisi akhrajahu Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. To kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana hani ne game da ƙetare iyaka wajen yabansa, tunda shi kansa ya hana a ƙetare iyaka wajen yabansa, to ina ga wani wanda zai zo bayansa kuma sai ya halatta shi a ƙetare iyaka wajen yabansa. To inda ka ji kalmar da Annabi faɗa lokacin, menene dalilin da yasa ya faɗi wannan? Me yasa ya faɗi wannan? Abinda suka ce masa ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, ya kai shugabanmu dan shugabanmu, mafificin mu dan mafificin mu. Duk a wannan akwai ƙarya a ciki? Annabi shine shugaban al'umma, ka gani? Annabi kuma shine mafificin al'umma. Duk ya faɗi wannan, suka faɗa masa wannan, ya ce a ku tsaya, kar sai dan yayi wasa da hankalin ku dai ku rinka takaitawa, ku ce da ni Abdullahi Rasulullahi, ko sayyidina dan kar ku ce, ko sayyidina. Annabi bai ƙyale mutane sun rinka faɗa masa ba, duk da cewa akwai hadisi cikin Bukhari shi da kansa ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugabannin yan Adam gaba ɗaya, amma bai tsaya nan ba sai ce wala fakar, amma fa ba dan alfahari na faɗa ba, dan haka abin yake gaskiya ce dole a faɗe ta, amma baya buƙatar mutane su faɗa masa haka. Duk inda sahabbai suke kira sai da su ce ya nabiyallahi, ya rasulullahi, ya Abul Qasim, haka suke faɗa, ko ya khatamul anbiya wa imamur rusul ba su faɗa ba, ya rasulullahi, ya nabiyallahi, haka suke faɗa masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita kalmar as-sayyid din tana ɗaukar ma'anar mafifici, tana ɗaukar ma'anar shugaba. Wato akwai lokacin da za kalmar as-sayyid za ta gaskato akan Ubangiji. To tunda tana da wannan ihtimalin, shi yasa Annabi ya rufe ƙofar a faɗa masa, shi kanshi da zai faɗe ta kuma sai ya kawo kaidi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk cikin salatin da Annabi ya koyar cewa ai masa, babu inda ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, babu wannan a cikin ruwayar da duk hadisan da suka kawo yiwa Annabi salati ingantattu, babu wannan. Abin da ke cewa qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma lafazin siyada duk inda ka ji wannan ka tabbatar mawdu'i ne ko da'ifi, bai da asali. Duk cikin salatin da Annabi ya koyar sai yadda bai faɗe ta ba daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka duba tun daga Bukhari zuwa abin da ya biyo baya. An gane ko? Wa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal ghuluw fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal ghuluw, lalle ku kiyayi al ghulu, iyyakum wal ghuluwa, lalle ku kiyayi al ghuluw, wato zurfafawa ko wuce gona da iri wajen yabo ko kushe. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghuluw, domin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku dai shine al ghuluw, zurfafawa ko wuce gona da iri wajen yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Ahmad bin Hanbal, kuma an karɓo shi ne daga Abdullahi dan Abbas, da haka hadisi ne ingantacce. Za ga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bai bayanin riwayarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi dan Abbas ne ya tsakko masa tsakoyi da zai amfani da su wajen jifa, wato aikin haji kenan, wajen ramyul jamarat, wanda muke cewa da Hausa jifan shedan, amma dai ba Qur'ani ko hadisi aka ce jifan shedan ba. Wannan jifan shedan Isra'iliyat ne, abin da ake cewa ramyul jamarat a musulunci. Wato wajen jifa sai Abdullahi dan Abbas ya ɗauko duwatsu yan ƙanana ya kawo masa, da Annabi ya karɓa ya ce madalla bi amsali haula'i farmu, da irin wannan ya kamata ku yi jifa, iyyakum wal ghuluwa fid din, lalle ku kiyaye zurfafawa cikin addini. Kai ko wajen jifa ba a da kai da katuwa, idan kai da babba wato kenan kai guluwi. Yan ƙananan tsakonkwani irin wanda idan zaka ɗora shi akan ɗan yatsan ka zaka iya balla shi haka, kai irin wasan nan da yara suke irin balla haka da abin nan, irin sa Annabi ya amfani da shi wajen jifa, ya ce to da irin wannan za ku yi, kuma ku sani abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku shine alguluwu, wato wuce gona da iri wajen abin nan. To a nan gurin sai malamai suke cewa su wane ne waɗanda suke kafin mu? Shin Annabi na nufin wanda suke kafin mu na kusa da mu, ko kuma dukkan waɗanda suka wuce wato guluwi ne ya halakar da su? Shine waɗanda suka ce duka gaba ɗaya, ba wata al'umma wadda sanadin halakar ta ba guluwi ba ne ba, domin na duk wata al'umma dai da aka halakar da ita dan ta yi shirka, ai ta ɗauki wani rabo ne na Allah ta ba wani bawa cikin wa, cikin bayin Allah. Wannan bawan kuma me yayi ta yi kenan lokacin da ta bashi haƙƙin Allah? Guluwi kenan. An fahimta ko?
Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fi din. To kuma sai suke magana cewa a wannan hadisin kamar annabi ya iyakance dan ya ce fa inna ma, sani dai kadai, ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fi din, guluwi ne kadai abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku. Kenan kamar banda guluwi ba su da wani abu. Tare da cewa a wani hadisin kuma annabi ya nuna cewa ba guluwi ne ya halakar da su ba. Lokacin da wata mace bakurai ta yi sata, annabi ya ce a yanke mata hannu, sahabbai suka je suna neman ceton ko za a yafe mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ya tashi ya huɗu ba a tsakanin su, ya ce inna ma ahlaka man kana qablakum annahum kanu idza saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idza saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadda. Yace sanin dai kadai abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, idan babban mutum yayi sata sai a ƙyale shi, ba a yi masa hukunci, doka ba ta aiki a kansa. Idan ƙarami wanda baya da matsayi yayi sata sai a tsayar da doka a kan shi. Annabi ya ce sanin dai kadai wannan shine ya halakar da waɗanda suke kafin ku. To abin nufi ga wannan hadisin ya ce guluwi ne kadai ya halakar da su, ga wancan hadisin kuma ya ce a'a, ga abin da aka yi shine halakar da su. Saboda me? Kin yankewa babban hannu saboda yana da matsayi, wannan guluwi ne. Guluwi wajen me? A ɗaukaka shashi ya fi ƙarfin doka. Su waɗanda suka yi haka ɗan kuma sun yi guluwi kenan fit tafriqi, wato wajen ƙin yin aiki da dokar Allah. Dama guluwi ko guluwin fil ifrad ko guluwin fit tafrid. Guluwin fil ifrad daɗi akan abin da aka ce yi, guluwin fit tafrid ka saka wa inda aka ce kai. Tunda an ce sai yanke hannu sai suka ki yankewa, ya zama me kenan?
Ba na sai ka koma ka ce ashe guluwi dai shine sababin kowane irin sharri a bayan ƙasa. An fahimta ku? Wali muslimin an mas'udin anna rasul an ibn mas'ud da zai zama kenan ko? An ibn mas'ud anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala halaka almutanatti'una thalathan. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, wannan hadisi yana cikin Muslim. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, wato ya maimaita wannan hasso uku kamar da makaranta. Yace lalle al mutanatti'una masu zurfafawa sun halaka, halakal mutanatti'un lalle masu zurfafawa sun halaka, domin at-tanattu shine zurfafawa cikin lamarin addini, kai abin da ba a ce kai ba. Wato kaga duk wannan nassoshi ne da suke nuna haramcin guluwi a cikin lamarin addini. To shi yasa wato ainihin malamai suke cewa dan ka fayyace wannan ya kamata ka gane bambanci tsakanin haƙƙin Allah da na salihan bayi. Akwai haƙƙi wanda yake na Allah shi kaɗai, akwai haƙƙi kuma na salihan bayi su kaɗai, akwai kuma haƙƙin da yake tsakanin Allah da salihan bayi. Ko da ke galibi sukan kawo annabawa, amma dan sukan kawo kalmar salaha dan waɗanda ba annabawa su ma ya kasance wannan shine rabon da za su samu a ciki. Haƙƙin Allah shi kaɗai shine ibada, at-ta'alluhu wal ibadatu kenan, wal khawfu war raja, shi kaɗai za a ji tsoro kar ya azabtar, shi kaɗai za a sa fatan a sa rai a wajen sa samun aljanna, banda shi ba mai wannan, shi kaɗai za a dogara gare shi. An gane ko? To wannan haƙƙin Allah kenan shi kaɗai, shi kaɗai za a yi wa ibada, dukkan nau'ikan ibada, zikiri dukkan nashi ne shi kaɗai, tasbihi, hailala dukkan sa nashi ne shi kaɗai. To wannan haƙƙin da Allah ne kaɗai da shi, wani baya tarayya da shi. Haƙƙin salihai kuma mahabbatuhum wa tawqiruhum, wato ƙaunar su, girmama su, girma daidai irin nasu, ƙaunar su, sanin matsayin su. Amma haƙƙin da ya shafi Allah da su annabawa a haɗe shine wato haƙƙi na imani. Yadda yake wajibi kai imani da Allah, kuma ya zama wajibi kai me? Kai imani da manzanni. Shine suka ce aya ɗaya duk ta fayyace waɗannan haƙoƙi guda uku. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Lituminu billahi wa rasulihi, wannan da Allah da manzansa duk kowa na da haƙƙi ciki wajen me? Imani. To haka wajen soyayya, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma.
Wajen ƙauna da imani haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na manzo, wato wannan haƙƙinsa ne. Litu'minu billahi wa rasulihi. Amma sai ce wa tu'azziruhu, ka taimake shi, shiwa manzo Allah kenan. Wa tuwaqqiruhu, ka kuma girmama shi, shiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya zama nashi shi kadai kenan. Wa tusabbihuhu, kai masa tasbihi, shiwa kaga ba za ka manzo Allah tasbihi ba kenan. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ayar ta faɗi haƙoƙin uku gaba ɗaya. Da zaran ka fahimci wannan, to ba za ka ɗauki nan ka kai nan, ba za ka ɗauki nan ka kai nan, sai kowanne ka sa shi inda ya dace kenan, kar ababe su cakuɗe maka da yawa. To duk wani salihi kuma da zai biyo baya zai samu salaha ne gwargwadon yadda ya zanto mai bin Allah, mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda da wannan ya samu salaha, to kai kuma in kana son shi kuma sai ka bi tafarki irin nashi, kai ma ka bi Allah, ka bi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce shi ya bi Allah da manzon su, ne ko bari in bi shi, ba ruwanka da Allah da manzon su, to kuma ya zama shirme kenan. Haka ko da shi yana da rai, in dai yana nuna, zai nuna salihi ne na gari, zai kiran ka ne zuwa ka bi Allah da manzansa kamar yadda shi ya bi Allah da manzansa. Da zaran ka ce zaka bi shi, sai ce ba zai yadda ba, sai dai ka bi Allah da manzansa. To wannan alamar salihi kenan. To tunda wannan shine halinsa ko lokacin rayuwarsa, to haka kuma ko bayan mutuwarsa kai sai ka zanto mai bin Allah da manzansa kenan. To amma da zaran ka ce kai zaka bi shi kuma ba ruwanka da Allah da manzansa, kuma ya zama shirme kenan. An gane ku? To ina ganin masail din suna da yawa, dan haka sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hotun me matsayin hotunan manyan malamai ko shehuna da ake sawa a gidaje ko ofis? Duk wanda wannan tambayar da yana zuwa nan masallacin ya san an sha magana akan hoto, ko na shehi ko ba na shehi ba. To amma na shehuna haramcin su zai fi girma saboda ganin yadda ake ganin tasirin su. Saboda haka haramun ne liƙe hotuna a cikin gida ko a ofis. Ballantana kuma idan wannan hoto ya zama na wani mutum ne da ake kyautata tan salihin bawa ne, idan wannan zai bayu zuwa ga shirka. Dukkan wasila ta shirka kuma ana son a yi fada da ita. A nan har ko dan sayan wa Ahlus sunna da za ga sun sai katon hoto na marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, su ma sun sa a gidajensu. Duk wannan jaha ɗaya duk yana ciki, duk bai halatta wa mutum ya sa. Babban abin da za ka yi shine ka yi aiki da koyarwarsa, ka wa'azantu da abin da ka ji ya faɗa na alkhairi, Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan shine babban abin da yake so, kuma shine idan ka yi ka ƙara masa wani abu na guzuri, domin duk wanda ya kira zuwa ga alheri aka yi koyi da wannan alherin a sanadiyarsa yana da lada a wajen Allah. Amma ka zo ka ɗauki hotonsa ka liƙe, baka ce komai ba, shirme kawai kai. Wannan yake cewa wai zai iya zuwa wajen maulidi ba wai dan saboda ya sai da maulidi bid'a ne, amma wai dan saboda malamai suna yin waɗansu bayanai masu fa'ida, ya je dan ya karu da abin da malamai za su faɗa. In dai maulidi ne irin wanda ake a nan garin, kafin a faɗa maka fa'ida ɗaya sai an yi wa Allah da annabi ƙarya a wajen. Hadisai mawdu'ai da da'ifai za a yi ta kawowa. To me amfanin wannan kuma? Farko dama wannan ko ba a maulidi ba ne ba, mutum ya tsaya yana kawo hadisai mawdu'ai cikin duk minti 5 da kawo maka hadisi mawdu'i na ƙarya, kamata ya ka tashi daga wajen. Saboda abin da muka karanta shekaran jiya a tafsiri, wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Ba a san ka ɗauki jin karatu sai wani lokaci kawai a shekara. Duk karatutukan da ake a shekara in dai baka fa'idanto babu yanda za ka fa'idantu kawai dan adanan maulidi so ɗaya. Saboda haka kamata ya ka zage dantse irin karatutukan da ake a shekara ga suna a makarantu daban-daban, a majalisai daban-daban, a masallatai daban-daban, ka je ka karu da abin da ya kamata ka karu da shi. Ba ya rubuta wannan? Eh? Kai ne? Kuma ka ce aya, ustazu gashi kana jin mun karanta hadisi yanzu. Iyyakum wal ghuluw fi din fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din. Muka ce hadisi kuma ka ce aya.
Wannan kuma waɗansu sun rubuta waɗansu hadisai, zan yi muku magana ba yanzu ba, yau ba ni da nishaɗi ne sosai, ba ni da karsashi da yawa saboda waɗansu uzurruka masu ƙarfi, sai ku yi haƙuri. Ba zan iya ansa tambayar ba sai mai sauƙi sauƙi wadda ba ƙalubale a cikinta da yawa. Wannan kuma yana cewa an ce sadar da zumunci abin da yake ƙarawa mutum kwanaki. Wannan haka yake, ya tabbata cikin hadisai masu yawan gaske wanda suke nuna cewa sada zumunci yana ƙarawa mutum kwanaki. Duk wanda yake sada zumunci, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ƙara masa adadin kwanakinsa. To shine waɗansu suke cewa kamar wannan hadisi kenan ya ci karo da waɗansu ayoyi da suke nuna cewa idan mutuwa ta zuwa mutum ba za a yi masa jinkiri ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah baya wa rai jinkiri idan ajalinta ya zo, kuma shi Ubangiji ta'ala khabir, wato mai ba da labari ne bima ta'maluna game da abin da kuke aikatawa. To wannan aya ba ta cin karo da wancan hadisi. Ayan nan da makamancin ta ba ta cin karo da wancan hadisi, saboda Ubangiji ta'ala yana da ikon ya baka adadin shekaru kaza kuma ya zo ya ƙara maka. Idan har ya ƙara maka akan na da, kaga ajalinka bai riga ya zo ba kenan. Idan kaga ajalinka ya zo, to ba riga ka ƙara ba kenan. Wannan gaskiya ne. Idan ajalin da aka baka babu yanda za a ƙara maka akai, to adadin da aka baka tare da ƙari ko wanda ba ƙari, ko ya zanto da ƙari, kaga bai riga ya zo ba kenan. Saboda haka baya cin karo da wannan ayar. Ubangiji kuma ya iya baka shekaru 40 ya zo ya ƙara maka 20 su koma 60, ko ya ƙara ma 60 ma su koma 120. Dan ya ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Ubangiji ta'ala shi ke shafe abin da ya so ya kuma tabbatar abin da ya so. Wa indahu Ummul kitab, asalin littafin auren sa yake, ba wanda zai ce dan me aka yi kaza. An fahimta ko? Wannan kuma an ce duk wanda ya je wajen dan duba fa kad kafara bima unzila ala Muhammad. To wani irin kafirci kenan? Ya fita daga musulunci ko kuwa? Eh? Ban ji ba. Da safe an yi bayani akan wannan?
An ba bincike suna
To ba zan ba su abin nan ba, idan bincike aka ba su shine yake so ya ci bilis haka? A to ba zan faɗa ba. Kai, kuna da rikitar da al'amura. Yanzu kun ga waɗanda suka ji tambayar kuma suna da haƙƙi su ji ansa. Wato sai ita Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti, Allah ji kansa da gafara, a yana koyarwa a jami'ar Madina, dattijo ne, Allah ya masa rasuwa shekaru da suka wuce masu yawa haka, ko 20 ko nawa makamancin haka. Sai aka ba shi irin invigilating ɗin nan, ɗalibai suna jarabawa, shi zai na dudduba su. Duk inda wani abu ya kakare maka kawai ansa, sai ka idan ka ce aka maka nan gurin fa, sai ya faɗa mace baka sani ba, ai kaza ne, sai ka rubuta. Hukumar jami'a ta kira shi, ce Allah ce innal ladina yaktuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ma bayyana lana. Ita so kuke Allah la'ance ne, ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Haka kawai. Yace in dai shi zai tsaya jaraba, duk ɗalibin da ya kasa ya tambaye shi, ya ce ni dai ba zan ce ba zo in faɗa ma, ya ce amma in mutum ya tambaye ni sai na faɗa mishi. Dole sai na sashi aka yi. Babban malami ne, ya karantar da Hasusu bin Baz ma. Saboda haka abin da zan ce game da wannan hadisi shine kafircin da ke cikin nan ba kafirci ne na fita daga musulunci ba. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad ba kafirci ne na fita daga musulunci ba. Saboda me? An hada shi da ababai guda uku a wani hadisin, shi zuwa wajen boka din. Aka hada da cewa wanda ya zakewa matarsa ta dubura ya sadu da ita a dubura, da wanda ya zakewa matarsa tana cikin jinin haila, sai aka ce da kuma wanda ya je wajen boka, sai aka ce wannan kamar sun kafarta da abin da aka saukar annabi Muhammad. A wata riwaya aka ce faqad bari'a bima unzila ala Muhammad, ya barranta daga abin da aka saukar wa annabi Muhammad. To kowa ya san ko saduwa da mace ta dubura wannan kafirci ne, sai da ce masiya.
Saduwa da mace lokacin da take cikin kwanakin haila kafirci ne? Sai dai zanto masiya. To tunda aka hada guda kuma aka ce faqad kafara, lalle zanto nau'in hukuncin iri ɗaya ne. In kai ware guda ɗaya ka ce wannan yana nufin fita daga musulunci, wancan kuma ba fita daga musulunci ba, sai a ce me dalilin tafriq din? Dole ko ka ce su duka suna fitar da mutum daga musulunci, ko ka ce su duka ba sa fitarwa, matsayin su matsayin aikin sako. Idan da haka da yana ansa tambayar, sai dai ko ban taimaka mai binciken ba tunda ban faɗa masa wayar rawaito hadisin ba, sai dai kawai na nutsu cewa hadisi ne sahihi. Amma akwai wuraren da aka yi takharijin sa da sharhin sa da yawa, wannan kuma to wannan kuma akwai littattafan aqida da suka yi sharhin sa da kyau a wurare daban-daban kuma. Sai su je can su leko dan su an sa malam Abdul Wahab tambayar su kenan. To wannan dai su ne tambayoyin da zan iya ansa yanzu cikin waɗanda na gani. Wannan na ƙarshe ba tambaya ba ne ba, wato yana nuna kamar karatuttukan da ake na nan masallaci wai su ba su da yadda na fahimci tambayarsa fa, dan a rikirkice dai abin nasu yake a Hausar da ya yi amfani da ita, ba su da kuɗin da sai kaset na karatuttukan nan su je su kai ma iyalansu su ji. To kuma gashi kuma su gashi har yanzu su mata ba a dawo karatunsu ba. Yana nufin kamar da can an ba da cewa cikin makaranta mata su rinka zuwa, to har yanzu ma ba wanda ya ce kar su zo. Har yanzu cikin makaranta ƙofar abu da take in za su zo, ga duk wanda yake sha'awar zuwa da matarsa su zo cikin makaranta, tunda akwai ban ɗakin su daga can, akwai kuma wurin alwalar su kuma duk da za su iya yin alwala a can gurin daban, kuma akwai shimfiɗu da za a yi shimfiɗa musu su yi amfani da su. Wannan har yanzu ƙofar abu da take, dama ba rufe aka yi ba, sai dai mutane ne ba su saba su bar iyalinsu ba su zo makaranta din ko don su ji karatu. Yana kai musu har speaker aka sa a wurin, har aka sa kuma ƙwallon lantarki guda biyu a wajen. Wato su mutane ne ba su saba ba wajen su bar mata su zo wurin karatu irin wannan. Za ga wani lokacin kai kanka maslahar ka ne idan ta zo wurin karatun, waɗansu abubuwan ta ji kai tsaye an ce kaza ya fi a ce kai ka faɗa mata, saboda ita garar mace wai idan kai ka faɗa mata ko kai malami ne fa, wai gani take wayo za ka yi mata kawai, ba haka aya take ba. Eh, ta gane wayan, amma an ta ji daga bakin wani shikenan. To sai me kuma? Akwai waɗansu suka yi akan waɗansu hadisai da suka tambaya, ka ajiye musu bayan da su kudu zan ba su ansa. Me kace soja?
Ba hadisai da ake ba yara cikin maulidi suna da
Hadisai da ake ba yara?
Eh, kamar 100 a lokacin.
A shi yaro ba da laifi tunda bai sani ba, zunubin na kan wanda ya bashi. Wannan na tambaya ne akan baiwa yara waɗansu hadisai su haddace don saboda wani biki na makaranta ko maulidi su zo su rera a gaban mutane, kuma ya zanto hadisan nan waɗansu mawdu'ai ne ko da'ifai. A irin wannan yara ba su da laifi. Wal ismu ala munawilihi lahu. Eh? Ban ji ba. A idan ka tabbatar an baiwa yaron ka hadisi da'ifi ko mawdu'i a makaranta ya haddace, zaka iya hana shi. Idan ya so a cire shi daga wasan kwaikwayon sai me? Amma hadisi da'ifi kan ko alama ba za a ba mutum dama hadisi da'ifi ko mawdu'i ya je ya haddace shi, musamman yaro. Ko babba ya kare hadisi mawdu'i sai je ya gina hukunce hukunce akai, kuma gashi ba tabbatacce ba ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, akwai tambaya ta dama wanda ta kan hadisin da ke cewa wato mutum idan ya akwai mala'iku masu rubuta mutum aikinsa, ɗaya aikin alkhairi, ɗaya kuma da sharri.
Eh. Eh. Eh.
Shine suke cewa idan wanda ya zo rubuta aikin sharri, idan mutum ya aikata sharri, idan mutum ya zo da mala'ikan da ke rubuta aikin sharri, sai mai rubuta aikin alkhairi ya ce da shi dakata, bari ko zai tuba. Shi ne suke tambaya kan wannan hadisin, hadisi ne ingantacce ko kuwa ya asalin magana take?
Eh. To su bari sai an zo karatun hadisi. Ne tambayoyin ku da za su zama abin tsoro, an ba ku jarabawa ku zo kuna tambayar mutum, shine abin da nake jin tsoro zuwa sai. Bismillah malam, wai dan mu cike ƙasar din ko? Eh? Ansaban, ansab jam'i ne na nusub. An-nusub wato shine kamar abin nan kenan, gunki wanda aka yi shi da sassake. Ansab ya zama jam'in sa kenan. Na'am.
Shine abin da wannan ya tambaya yanzu, na ce masa a'a. To.
Shi ne suka ce bai a
To.
Mutum ne aka mai mutuwa.
Mutuwa. To sai aka yi.
Ya zo zaman makoki bid'a ne, bai tabbata ba a sunna. To sai ya kasance shi kuma
Kyale shi ya karasa.
sai ya kasance shi a sai wani ya zo wucewa.
Eh.
Sai aka gani cewa ai an yi mutuwa a nan gurin. Shi kuma yana azumi lokacin da aka ce an yi mutuwa nan. To da ya je sai aka kawo abinci. To wannan ya iya karya wannan azumin ya ci abincin wannan ko kuma ya
Dan me zai karya azumin? Dan dai da ya zo abinci gidan mutuwa sai ya karya azumin sa?
saboda.
Abin da ake karya azumin nafila da shi shine idan an gayyace ka walima. Shi ma ba dole ba ne ba, in kaga dama ka iya yin azumin ka, to ballantana abincin gidan mutuwa wanda yake fihi kaulani. Abincin da ake kawowa na zaman makoki ɗin nan fihi kaulani. Kwarai da gaske. Saboda shi zaman shine yake haifar da wannan matsalar. Shi zaman wannan zaman makoki ya ƙarshe lokaci guda kan zai wahala, amma alal akalla a rinka rage al'amura. Ba ko idan mutum yana da jarumtar da zai zo ya hana abun lokaci guda a gidansu, dan saboda yana da power a family din, shi ke da ta cewa idan ya ba wanda za a ce a kai shi gaba, dama shi ne wanda za a kawo wani wajen shi, ya ce ba za a yi ba, to wannan ya kamata ya yi haka. Amma idan mutum a gida shi ƙarami ne, shi yaro ne, akwai yayyansa, akwai mahaifinsa, akwai kakanninsa, akwai waye, ko ya ce ba za a yi ba, ko babansa ya mutu ce ba za a yi ba, su waɗancan ta za su yi sai sun yi. To a irin wannan babu yanda zai da su ai. A irin wannan babu yanda zai da su. Kuma wannan bid'a da suke tunda dai ba kafarta suka yi ba, zai kuma ce ya kaurace musu ko ya daina musu magana ba. Dole sai dai mutum ya yi iyakacin ƙoƙarin sa ya rage wa barna iyakacinta, a san matsayin ka kai game da abu. Fahimtar cewa addini ya ce a yi kaza daban, sannan yiwuwar aikata wannan abin daban. Fahimtar cewa addini ya ce a bar kaza daban, wannan matakin farko da ake so kowa ya samu kenan. Sannan yiwuwar shin a iya dainawa yanzu ko kuma yana ɗaukar lokaci kuma daban. Ba duk abin da kake so ne zaka iya kawar da shi ba, ba duk abin da kake so ne kuma zaka iya tabbatar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji yana gani ya ƙyale Ka'aba a yadda take, amma yake cewa Aisha, ba dan mutanen ki sababbin shiga musulunci ba ne ba, da na rushe Ka'aba na mayar da ita yadda take a harsashin da Annabi Ibrahim ya dora Ka'aba akai. Kaga amma har Annabi bar duniya ba yadda yi haka abin ya kasance. Dan ginin Ka'aba idan kun lura ko a hoto ka ganta, zaka ga daga arewacin ɗakin Ka'aba akwai wata katanga da ke haɗe da ɗakin, amma ita bata kai tsawon ɗakin ba, wurin da ake kira Hijru Isma'il kenan. To asalin Ka'aba da wannan yar katangar da tana cikin ginin ɗakin Ka'aba ta wajen tsawon katanga da komai da komai ɗaya ne. A lokacin jahiliya bayan haihuwar Annabi kafin turo shi manzo, sai Qurayshawa suka rushe ɗakin Ka'aba don sabunta gininsa. Katangar ta kowane sashi ta kai musu tsawon yadda suke buƙata. Ta nan sashin ne yan kuɗin da suka tara ba su kai ba, sai suka dakatar da ita haka. Shikenan a karasa yau a karasa gobe, an manta da abin, an shiga wata duniyar daban. Kwatsam sai Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. To yanzu sai sabuwar rigima ta tashi, yanzu ba magana ginin Ka'aba ake ba, ga wani ya zo ce shi annabi ne, a yadda ko kar a yadda. Shine wannan rigimar da ake. Wannan ya ɗauke musu hankali, ba maganar ginin jaddada ɗakin Ka'aba. Har annabi ya hijira sallallahu alaihi wasallam, ya je ya zama sa na Madina, aka zo aka yi yaƙe yaƙe tsakanin su da Qurayshawa, har aka zo aka buɗe Makka din. Duk da haka annabi na ganin cewa a wannan lokacin lokaci bai yi ba ne ya zo ya karasa wannan katangar ta kai tsawon ɗakin Ka'aba din. Saboda yana ganin idan ya haka za a ce to tun da can a haka yake, me yasa yanzu kuma ya zo kawo wannan? Shine ke cewa Aisha, ba dan mutanen ki sababbin shiga musulunci ne ba, da na rushe Ka'aba na mayar da ita a sabon ginin ta yadda take da. Da wani sarki ya zo daga baya, Abdullahi bin Zubair ne ko waye shi, da ya zo ya karɓi sarauta sai ya gina ɗakin Ka'aba nan ya karasa tsawonta. Aka zo wani ɗan takifan sarki da ya zo shi kuma ya ce sam bai yadda ba, annabi bai kara ba kai ya kara, sai ya rushe ta. Da aka zo lokacin Abu Ja'far al-Mansur ne ko wane ne, sai zo shi kuma yana so ya ƙara ginin shi kuma ya kai yadda take kamar yadda wancan yayi. Yace tunda ai shi ma annabi abin da ya hana yayi dan mutane suna sababbin musulunci, yanzu ko sun fahimta. Yace ni ko barin ƙara, sai Malik ya hana shi, ya ce kar ku mayar da ɗakin Allah dandalin siyasa. Yau wannan ya hau mulki ya rushe, wancan ya hau mulki kuma ya mayar, ka ƙyale shi yadda yake ai ta tafiya a haka. Da aka ƙyale shi gashi nan har yau a haka. To kaga ashe ba kowace maslaha ce kai kake ganin ta ba za ka ce dole sai ta tabbatu a lokacin. Akwai abin da barna ce tana faruwa, amma idan ka ce za ka hana ta, wata barna da ta fi ta girma za ta faru.
Sai ka ƙyale wannan karamar ta ci gaba da faruwa, kai dai ka bata lokacin ya zaka ka sassabe ta a hankali a hankali, ba lalle na lokaci guda ba. Shi yasa ita da'awa tana buƙatar ilimi, kuma tana buƙatar haƙuri, kuma tana buƙatar sabati. Ilimi shine zai haskaka ma gaba kan dukkan matakin da zaka ɗauka, ya dace ko bai dace ba. Kana izina da sirar waɗanda suka gabace ka, annabawa ne, salihan bayi ne, sahabbai ne, tabi'ai ne, duk wani wanda yake yayi gwagwarmayar yaɗa musulunci, kaga irin matakan da ya ɗauka da suka dace da zamanin sa, kaga wanne zaka ɗauka da ya dace da yanayinka, lokacinka. Wannan shine abin da ilimi zai taimake ka da shi. Amma idan baka da ilimi, sai ya kasance kullum kana ansa bukatan zuciya ne kawai, zuciya ta ce kaza, shikenan a tafi. Sai bayan an yi kuskure daga baya kuma a zo kuma a kalla ya za a yi daga baya. To idan kana da ilimi kuma, ilimi zai waje haka. Sannan sai ka haƙuri kuma. Haƙuri kuma shine zai nuna maka ko da ilimin ya ce in yi kaza, in na ja na ja abubuwa suka cije, sai in dakata. Ba wai zan ja da baya ba ne na fasa, kuma gobe sai in sake ja. Da haka da haka har za a samu a ci gaba kenan. Sannan sai sabat. Sabat kai kuma duk abin da aka kai imanin da shi, yadda ka faɗe shi kuma haka kake ci gaba da faɗarsa. Kar idan ka faɗi abu masu raddi suka yi yawa ka zo ka janye ka ce a dama ba haka nake nufi ba, kuskuren fahimta ne, kaza kaza ne, ka ja da baya, ka zama matsoraci kenan. Ba za ka iya ba, sai dai ka ƙyale su yi ta raddi, kai kuma kana nan dan ka ce qala Allahu qala Rasulullahi, ba yadda za su yi. Su faɗa su yi raddi, su kawo labari da mafarki, su ce kaza su ce kaza, kana nan gobe sai ka maimaita ayar, ka maimaita hadisin. Har yanzu ba wanda ya sai ce hadisi aya nan da'ifiya ce, hadisin nan yadda ka fasara ba haka larabcin yake ba. Sai dai su kawo waɗansu tatsuniyoyi. To wannan sai da sabati zaka samu yin wannan. In baka da sabati, duk da aka razana ka, to shikenan sai ka razanu, to sai ka ga sallamar da da'awa kuma. Sai da'awa ta wulaƙanta a sanadiyar ta samu rago na wanda ya riƙe ta kenan, ragwancin mai rikonta. Ita da'awa tana buƙatar mai rikonta ya zanto yana da sabati, kuma yana da haƙuri, kuma koya yana bin tafarkin ilimi, koyaya kullum yana ƙara ƙoƙarin faɗaɗa ilimin sa. Ba lalle ne kullum ya san komai ba. Ya ishe ka alfahari a kididdige kuskurenka, a ce kai kuskure kaza rana kaza ga watan kaza, rana kaza ga watan kaza, har ka ji kwanakin ake bi, ashe kuskuren baya da yawa. Ai mai kuskure da yawa duk inda ya zauna awa ɗaya sai an gaji da kirki kenan. Amma a wata an gano kayi kuskure biyu, kayi kuskure uku, kayi biyar a wata ɗaya, ai ba ƙaramin riba ka ci ba. Wallahi duk wanda a cikin wata ɗaya wajen karantarwa yana wa'azi yana karantarwa, a ce kowane sati yana darasi biyar, shida, bakwai misali, amma a ce a wannan watan an gano yayi kuskure uku, yayi kuskure biyar, kai yayi 10 ko 20, ya ci riba. Ya nuna lalle yana ci gaba da karatu, kuma sai ya ƙara himma dan ya rage wannan adadin kuskuren. Ba dai zai iya rabuwa da kuskure gaba ɗaya ba, tun da shi ba masumi ba ne ba, sai dai kuma ya rage yawan su. Wannan shine falalar da'awa din. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة.